Ƙasar Amurka ta ƙara buga wani wasan da hankalin mutane. A jiya rahotanni sun bayyana cewa ta dakatar da bayar da makamai ga ƙasar Isra'ila, wanda ta wani gefen hakan ya ƙara jefa Netanyahu cikin kaɗaici. Ƙawayensa sun juya masa baya, 'yan ƙasar ba sa sansa, amma duk da haka ya dage sai ya ƙare abin da ya fara. Tambayar anan da ita ce, shin Netanyahu zai iya in babu su? To masu kallon a cikin bidiyon namu ne yau za ku ji cewa wakilin gwamnatin Afghanistan wato Taliban ya halarci taron ƙasashen musulmai da aka gudana a ƙasar Gambia. Duk da cewa ba a gayyace shi ba, za kuma ku ji dalili. Kwanan nan aka kammala wani rikicin siyasa a ƙasar Senegal, wani kuma na shirin barkewa a ƙasar Togo bayan da shugaban ƙasar ya sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da zai ba shi damar ci gaba da kasancewa akan karagar mulki bayan danginsa sun mulki ƙasar na tsawon shekaru 50. Kazalika za ku cewa hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Hadi Sirika da shi da ɗiyarsa Fatima Hadi Sirika a gaban kotu a yau Alhamis bisa zarginsu da take da alamun da hana kuɗaɗe har naira biliyan 2 da miliyan 700. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na ci gaba da kasancewa cikin kaɗaici, kowa ya juya masa baya. Ba ga ƙawayensa na yamma ba, ba ga 'yan ƙasar ba. A jiya wasu rahotanni sun bayyana da ke cewa ƙasar Amurka ta dakatar da baiwa Isra'ila wasu nau'in makamai. Makaman sun ƙunshi nau'in bama-bamai guda biyu. Akwai mai nauyin kilogram 907 da mai nauyin kilogram 227. Duka waɗannan bama-bamai a watan Afrilu da ya gabata, bisa yadda suka tsara, ya kamata a ce Amurka ta siyar musu da shi, yanzu kuma ta riƙe ta fasa. Sannan ta dakatar da sayar musu da wani nau'in makami da ake kira da JDAM. Shi ma zuwa yanzu ya kamata a ce Isra'ila ta samu guda 6,500 na waɗannan makamai da gurin Amurka. Sai aka samu akasin hakan. Shin me yasa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya zaɓi ya ɗauki wannan mataki? Dalili shine bai amince da shirin Netanyahu ba na kai hari Rafa. Netanyahu yana so ya shafa Rafa ga baki ɗaya. Manazarta sun ce lamarin zai kasance ƙazami. Sannan ga zaɓe na kunno kai a ƙasar Amurka, Joe Biden baya so ya rasa kujerarsa, shi yasa yake buga wannan wasa da kyau. Kun ba shi kaɗai bane akan wannan layi na dakatar da sayar da makamai ga ƙasar Isra'ila. Akwai ƙasashe da dama da suka yi hakan, wasu na wucin gadi, wasu kuma na har abada, kamar su ƙasar Netherlands, Belgium, Japan, Italy da Spain. Shin Netanyahu zai iya nasara ba tare da waɗannan ƙasashe ba, musamman ma ƙasar Amurka? Shin Netanyahu yana da isassun makaman da zai iya shiga wannan yaƙi? Sojojinsa dai ba sa tunanin hakan, ba sa fatan Amurka ta ƙyale su a wannan taƙi.
הוא חסר תקדים.
Tabbas an samu saɓani, amma ana warware ta a bayan fage ta ingantacciyar hanya. Muke da alhakin tsaron ƙasar Isra'ila, sannan za mu ci gaba da sauraro da bin umarnin ƙasar Amurka, haɗi da manufofinsu a wannan yanki.
ארצות הברית במרחב.
Hakika da yaƙi yana da matuƙar tsada, ballantana ma a ce baku da wani shiri na musamman a kai. Wannan shine halin da Isra'ila take ciki. Babu wani cikakken bayani dangane da abin da ƙasar Isra'ila ta kashe a wannan yaƙi daga gurin gwamnatin ƙasar. Sai dai kafafen yaɗa labarai sun yi ƙiyasci inda suka bayyana cewa daga watan Oktoba shekarar ta gabata zuwa watan Disamba, Isra'ila ta kashe dala biliyan 18 a wannan yaƙi. Hakan ke nufin cewa a kullum tana kashe dala miliyan 211. Sannan ana sa ran cewa kashe kuɗin nasa zai ƙaru zuwa dala biliyan 50 a wannan shekara. Tambayar dai anan ita ce, shin tattalin arzikin ƙasar Isra'ila zai iya jure hakan kuwa? Kamar da rahotanni suka bayyana, ga baki ɗaya GDP ɗin ƙasar Isra'ila a duk shekara yana kaiwa dala biliyan 522. Sannan sukan warewa tsaro dala biliyan 15. Kashe maƙudan kuɗaɗe irin waɗannan akan yaƙi ba a zaɓi ba ne, ba abu bane da zai taimaki ƙasa. Suna kashe kaso 10 cikin 100 na gabaki da GDP ɗin ƙasar, la'akari da ƙasar Rasha da tafi Isra'ila komai. Sukan kashe kaso 3 ne kacal cikin 100 a yaƙin da suke da Ukraine kenan. Da haka ya bayyana ƙararra Isra'ila na ƙura kanta, shi yasa Amurka ke da matuƙar mahimmanci a gurinsu. Kaso 68 na makaman da suke amfani da shi yana zuwa ne da ƙasar Amurka. Ta wani ɓangaren idan aka kalla za a iya cewa kyauta ne, domin a duk shekara Amurka na baiwa Isra'ila tallafin maƙudan kuɗaɗe har dala biliyan 3 da miliyan 800. Sukan ba su waɗannan kuɗaɗe ne bisa wani sharaɗi. Hidai su riƙa siyan makamai daga ita gurin Amurkan ko kuma su riƙa siya da gurin masana'antun cikin gida, ma'ana masu kera makaman a cikin Isra'ila. Abin kamar zagaye ne, Amurka za su baiwa Isra'ila tallafin kuɗaɗe, sannan Isra'ila ta maida waɗannan kuɗaɗe a bata makamai. Sun ci gaba da yin hakan a tsakanin su har bayan ranar da yaƙin ya barke a ranar 7 ga watan Oktoba. Rahotanni sun bayyana cewa kawo yanzu Amurka ta tura makamai sau sama da 100 zuwa ƙasar Isra'ila. Sai dai ba a bayyana sunayen yawancin waɗannan makamai ba. A watan da gabata Joe Biden ya rattaba hannu domin amincewa da baiwa Isra'ila tallafin wasu maƙudan kuɗaɗe dala biliyan 26. Kimanin dala biliyan 17 na waɗannan kuɗaɗe za a ba su ne a makamai. Da haka kuna ganin cewa idan har Joe Biden yau ya ce ya daina baiwa Isra'ila waɗannan makamai, Netanyahu zai iya nasara kuwa? Ta wani ɓangaren Netanyahu zai iya nasara akan ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza saboda ya riga ya ci dunduniyar su, amma ba wai akan sauran ƙungiyoyin ba, kamar wadda ke Lebanon da wadda ke Yemen da dai sauransu. Yana matuƙar buƙatar ƙasar Amurka.
Domin mun ga misalin hakan a watan da ya gabata, lokacin da Iran ta harba makamai masu linzami kan ƙasar Isra'ila. Kaso a 99 na waɗannan makamai sun yi nasarar tarwatsa su ne da taimakon ƙasashen yamma. Sojojin saman ƙasar Amurka da Birtaniya su ne suka tashi jirgi suka taimaka musu wajen tarwatsa makaman tun kafin su isa sararin samaniyar su. Hakan take akan mayaƙan ƙasar Yemen da suka zamo ciwon ido a tekun Bahar Maliya. Sun hana kowane irin jirgin ruwa na kasuwanci isa ƙasar Isra'ila. A nan ma Amurka da Birtaniya su suka je suka taimaka musu. Da haka ƙasashen yamma su ne gatansu ta kowane ɓangare. Goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila ya wuce na alburusai da bama-bamai. Idan har Netanyahu ya bari dangantakarsu ta lalace, babu shakka za su kwashi kasansu a hannu a tsakanin ƙasashen Larabawa. Ko shi Netanyahu ya san da hakan, ya fito ya yi magana, ya bayyana cewa ya kamata Isra'ila ta rage dogaro da ƙasashen waje a fannin tsaro, su bunƙasa masana'antunsu na samar da makamai a cikin gida. Hakika masana'antar makaman ƙasar Isra'ila tana da girma, ita ce ta tara a faɗin duniya da take samar da makamai. Da ƙasar Isra'ila ba ta samar da jiragen yaƙi masu nisan kiwo da masu saukar angulu. Ba ta ƙera jiragen yaƙi na ruwa da ake kira da warships. Ba ta ƙera jiragen ruwa da ke ɗaukar jiragen sama na yaƙi da ake kira da aircraft carriers. Ba ta ƙera jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa da ake kira da submarines. Uwa uba, ba ta ƙera wani makami da ake kira da Hellfire missiles. Na aka fassara shi da Hausa yana nufin rokokin jahannama. Duk waɗannan makamai da na lissafo suna samo su ne daga gurin Amurka. A shekarar 2014, gwamnatin Barack Obama ta dakatar da siyo Isra'ila shi wannan makami da ake kira da Hellfire missile. A wani lokaci ma da aka rikicin zirin Gaza ne, har sai da aka kulle yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a ranar 16 ga watan Agustan wannan shekara. Da haka makamai a gurin Amurka kamar ruwa ne. Gwamnatin Joe Biden bata taɓa amfani da waɗannan makamai ba sai a wannan karan. Yanzu kuma Isra'ila ta kai su bango. Sai da wani gefen kuma gabaki da harbin iska ne Joe Biden yake yi. Babu abin da zai sa gwamnatin ƙasar Amurka ta daina goyon bayan Isra'ila ko kuma siyan musu da makamai. Domin Isra'ila tamkar wata Amurka ce a yankin Larabawa. Ita ce hanyar da suke bi wajen shimfiɗa manufofinsu a wannan yanki. Yanzu kuma bari mu karkata kan wani al'amarin diplomasiyar na daban. Wannan yana faruwa ne a ƙasar Gambia, a wajen taron ƙasashen musulmai da ƙungiyar ƙasashen musulmai ta duniya ke gudanarwa. Ƙungiyar ta ƙunshi mambobin ƙasashen musulmai guda 57. Zuwan wata ƙasa guda wajen wannan taro ya baiwa kowa mamaki. Ƙasar dai ba kowace ƙasa ba ce face Afghanistan. Wakilin ministan harkokin wajen gwamnatin Taliban ya kai ziyara ƙasar Gambia domin halartar wannan taro. Ya taka rawa a fannin abubuwan da aka tattauna a gurin. Amma me yasa hakan ke da muhimmanci? Dalili dai shine kusan gabaki da na ƙasashen musulmai ba su amince da gwamnatin Taliban ba a matsayin halattacciyar gwamnati a ƙasar Afghanistan. Hasali ma sai suka riga sukar su. Domin sun yi magana akan gwamnatin ta Taliban a wannan guri, inda suka bayyana cewa suna matuƙar mutunta 'yancin ɗan adam, musamman ma a ƙasar Afghanistan. Sannan ya zama wajibi a baiwa kowa haƙƙinsa a ƙasar, musamman ma mata da aka hana su 'yancin yin karatu da aiki. Mutane da dama sun kalli hakan a matsayin tsoro-tsoro. Domin wakilin gwamnatin na Afghanistan yana gurin, me yasa ba su same shi kai tsaye sun gaya mishi ba, sai zai su riƙa faɗa a iska? Gwamnatin Taliban ta karɓi ragaman mulkin ƙasar Afghanistan a shekarar 2021. Kusan shekaru 3 kenan suna mulkar ƙasar, kuma babu wata alama na cewa za su iya ba da ragaman mulkin ƙasar ga halattaccen gwamnati. Haka ya bar ƙasashen duniya da zaɓuka guda biyu: ko dai su ci gaba da mu'amala da gwamnatin ƙasar, ko kuma dai su mayar da su saniyar ware. Akwai wasu ƙasashen na daban da suka zaɓi su mu'amala da su, kamar ƙasar China. A wannan shekara Beijing ta amince da karɓar jakadan gwamnatin Taliban a ƙasar China. Shugaban ƙasar Xi Jinping da kanshi ya karɓi takardun wannan yarjejeniya. Hakan ke nufin cewa China ta zaɓi ta mu'amalar kasuwanci da su. Sannan waɗanne ƙasashe ne suka zaɓi su mai da su saniyar ware? Hakika dai babu ƙasa ko guda da ta zaɓi ta hakan. Amma kuma akwai dalili. Yawancin ƙasashen duniya sukan tattauna da gwamnatin Taliban lokaci zuwa lokaci. Ƙasar kamar ƙasar Amurka. Amurka ta riƙe babban bankin ƙasar Afghanistan kuɗaɗen ajiyar su kimanin dala biliyan 3.5. Sun buƙaci a dawo musu da su, Amurka ta ki bayarwa. Amma wani abun mamaki shine gwamnatin Amurka na tattauna da gwamnatin Taliban. Ko a shekarar ta gabata sun tattauna akan ta'addanci. Ƙasar India ma haka, domin a yanzu akwai wasu jami'an agaji da za a iya danganta su da 'yan leƙen asiri na India a cikin ƙasar Afghanistan. Saboda a wancan tenuwa na gwamnatin Taliban sun goyi bayan ta'addanci a Kashmir, shi yasa gwamnatin India a yanzu take bacci da ido guda. Da haka gwamnatin Taliban ko kaɗan bata da asara, a yi da su da ko ka a yi da su, wasu ɗaya ubansa ɗaya. Waɗanda lamarin zai fi shafa su ne 'yan ƙasar, musamman ma mata. Kamar da wasu mu suka sani, mata a ƙasar Afghanistan ba su da 'yancin zuwa karatun boko ko kuma su je su yi aiki da sunan samun kuɗi. Bugu da ƙari, idan haka same ki da laifin aikata zina, kina da aure ko baki da aure, hukuncin shi ne a kashe ki da jifa ko da duka. Amma iya mata kawai, ban da maza. Haka yaban ƙasashen duniya da zaɓi mai wuyar gaske. Da gefe guda ba za su iya goyon baya ko kuma yaba ta gwamnatin Taliban ba, sannan ba za su iya mai da su saniyar ware ba, domin a shirye suke da su tallafa wa ta'addanci a duniyan nan. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana cewa gwamnatin Taliban na bari ƙungiyar ka'ida suna cin karensa babu babbaka. A saboda haka ya zama wajibi ƙasashen duniya su mai da hankali akan su kafin su ƙwace su zama annoba ga duniya. In ba haka ba kuma gwamnatin Taliban a shirye take ta musguna ma kowace ƙasa, domin sun taɓa yin hakan a tsakanin ƙarshen shekarun 1990 zuwa shekarun 2000.
A shekarar 2021, ministan harkokin wajen gwamnatin Taliban ya halarci wannan taro na ƙungiyar ƙasashen musulmai. Ana kiransa da Amir Khan Muttaqi, amma tun daga wannan karan ba a sake ganin sa ba. An yi wani a shekarar 2022 a ƙasar Pakistan, bai je ba. Na wannan karan ma bai je ba, sai dai ya tura wakili. Da haka ƙasashen duniya ba sai su yi banza da su ba duk a lokaci guda, ba za su iya maganin su ba, sannan ba za su iya yaba musu ba. Hakan ke nufin cewa gwamnatin ƙasar Afghanistan ta zama ciwon ido. Yanzu kuma bara mu tsallaka ƙasar Togo, inda shugaban ƙasar Faure Gnassingbe ya sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da ya bashi damar soke gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Abokan adawarsa sun fara sukarsa, sun ce yana so ya amfani da wannan dama ne kawai domin ya ƙara tsayin tunosa har zuwa shekaru 6. Shi dai wannan sabon kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa 'yan majalisun ƙasar damar zaɓen shugaban ƙasa a maimakon a fitar da akwatunan zaɓe 'yan ƙasa su kaɗa huɗu. Za a iya cewa yana kamanceceniya da tsarin mulkin prime minister kenan. Sannan sabon kundin tsarin mulkin ya ba da damar ƙara shekara guda akan shekaru 5 da ya kamata shugaban ƙasa ya yi ya sauka akan karagar mulki. Amma daga wannan shekara 6 ba za ka ƙara zama shugaban ƙasa ba. Ma'ana ka gama shugabanci, ba a ƙara tsayawa takara ba. Shi dai wannan sabon kundin tsarin mulki yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar ya kwashe tsawon shekaru 20 yana mulkar ƙasar Togo. Hakan yasa a yanzu shugabannin jam'iyyun adawa suka ce shugaban ƙasar ya bullo da wani sabon salo ne kawai da zai bashi damar ƙara tsayin lokacin mulkin sa, sannan ya bashi damar faɗaɗa manufofin siyasar dangin su. Wasu ƙungiyoyin fararen hula guda 20 a ƙasar sun buƙaci da a fito a gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa ga wannan sabon kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan su buƙaci a dawo da wancan tsoho. A ƙarƙashin shi wancan tsohon kundin da Gnassingbe zai iya ƙara tsayawa takara, sannan idan ya lashe zai iya ci gaba da mulkar ƙasar tun daga shekarar 2025 har zuwa shekarar 2030. Yanzu kuma abokan adawarsa sun ce zai ci gaba da mulkar ƙasar ba tare da sanin takamaiman lokacin da zai sauka da kan karagar mulkin ba, idan har jam'iyyarsa za ta ci gaba da samun rinjaye a majalisar ƙasar. Shi da wannan sabon kundin tsarin mulki ya zo ne bayan kwanaki 2 da jam'iyyarsa ta samu kujeru 108 a cikin 113 a majalisar wakilai, sannan ta samu kujeru 137 a cikin 179 a majalisar dattawa. Wata jam'iyyar adawa ta yi zargin cewa an yi magudi a wannan zaɓe, sannan an saci akwatunan zaɓe. Duk da haka dai hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce ta amince da zaɓen. Kafin zaɓen da jami'an tsaro sun murƙushe masu zanga-zanga, domin gwamnatin Gnassingbe ta haramta nuna adawa ga mulkinsa, sannan ta sa an kama da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar adawa saboda sun nuna ƙiyayya ga shi wannan sabon kundin tsarin mulkin ƙasa. Bugu da ƙari, hukumar da ke kula da kafofin yaɗa labarai ta ƙasar ta dakatar da 'yan jaridun da suka zo da ƙasashen waje. Dangin Gnassingbe dai suka mulki ƙasar Togo na tsawon shekaru 57. Mahaifinsa Ademanya Gnassingbe ya karɓi ragaman mulkin ƙasar Togo a wani juyin mulki da ya gudana a shekarar 1967. Sannan daga baya Faure Gnassingbe ɗansa kenan ya karɓi ragaman mulkin ƙasar a shekarar 2005 bayan mutuwarsa. Ya kuma dasa daga inda mahaifin ya tsaya. Ya riƙa murƙushe duk wani abokin adawa da ya ƙoƙarin kawo cikas ga sha'anin mulkinsa. A yau Alhamis, hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC, ta gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Hadi Sirika a gaban kotu bisa zarginsa da take da almundahana da kuɗaɗe har naira biliyan 2 da miliyan 700 da ke da alaƙa da rushewa aikin samar da kamfanin jiragen sama na Najeriya. Hadi Sirika dai ya bayyana ne a gaban kotu bisa wasu tuhume-tuhume da ake masa har guda shida, haɗi da ɗiyarsa mai suna Fatima Hadi Sirika da wasu mutane guda biyu a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar ta EFCC dai ta bayyana cewa ayyukan Hadi Sirika ya saba sashi na 19 na dokokin cin hanci da rashawa da sauran dokokin laifuka na shekarar 2000. A wani labarin na daban kuma, hukumar ta EFCC tana zargin Hadi Sirika da cewa a ranar 18 ga watan Agustan shekarar 2022 a Abuja, Hadi Sirika ya yi amfani da matsayinsa wajen baiwa wani kamfani mai suna Alburaq Global Investment Limited wata dama da bata dace ba. Kamfanin da ke ƙarƙashin kulawar ɗiyarsa Fatima Hadi Sirika da kuma sirikinsa Jalal Suleiman. Rahotanni sun bayyana cewa Hadi Sirika ya baiwa wannan kamfani wata kwangila a filin jiragen sama da ke jihar Katsina akan kuɗi har naira biliyan 1 da miliyan 400. Amma duka ƙarshe dai kotu ta ba da belin su akan naira miliyan 100 duk mutum guda. Sannan ta umarce su su miƙo fasfo ɗin su, watan takardun tafiye-tafiyen su, ta haramta musu fita ƙasashen waje. Wannan hukunci ne da mai shari'a Silvanus Oriji na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya yanke. To masu kallon, duka duka dai anan da kawo ƙarshen labarin namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzaya zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin WhatsApp ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.